Dattawan majalisar amintattu ta jam'iyyar PDP sun kwashe kwanaki 2 suna lalube na nemo hanyar ceto jam'iyyar da wasu 'ya'yanta ke ta watsewa ta hanyar canza sheƙa, musamman gwamnonin jam'iyyar da suka fice, inda daga gwamnoni sama da 10 a shekara ta 2023, amma yanzu take da sauran guda biyu kacal. Sanata Umar Ibrahim Tsauri ɗan kwamitin amintattu ne na jam'iyyar ta PDP.
Na farko dai wanda za mu ce wa demokradiyyar Najeriya abun ba shi da daɗi, babu alƙibla, babu sanin daidai, babu sanin ya kamata. Demokradiyya a Najeriya ta zama kaman wasan yara. Wannan shine abun da ya kai mu ga cewa mu koma mu zauna mu kalli menene makomar Najeriya a demokradiyya. Mafita ko da akwai ta, to sai mun koma a matsayin mutanen PDP waɗanda su ne 'yan PDP na ƙwarai na zahiri, ba sanin ya kamata, sa'an nan mu kalli menene matakin ɗauka.
Bayan da jigajigan da har yanzu ke ƙarƙashin lemar jam'iyyar ta PDP suka yi watsi da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya haramta babban taron da suka yi a garin Badin na jihar Oyo, tare da watsi da dukkanin shugabannin da aka zaɓa a lokacin. Duka wannan ƙoƙari ne na ceto jam'iyyar da ake wa kallon ta kama hanyar zama tarihi a tsarin siyasar Najeriya. Tun dai jam'iyyar ta kafa wani kwamitin sulhunta 'ya'yanta da ke ta darewa suna barinta. Amma an 'ya'yan jam'iyyar da suka rage da gwamnoni guda biyu kacal za su iya ceto jam'iyyar ta PDP da taɓa zama mafi girma a Afirka. Farfesa Abubakar Umar Kari masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
An kusan yin latti, ko ma a ce an yi latti, saboda rikicin da ya dabaibaye jam'iyyar PDP ya kai ya kawo, ya bunƙasa, har ma za a ce ya kusan haɗiye ta. Akwai babbar ayar tambaya akan ko wannan sulhun zai iya cimma ruwa. Bisa dalilin ganin cewa su waɗanda suke rigima da juna ɗin suna da mabambantan buruka akan ita kanta jam'iyyar PDP ɗin. Yarda da juna da yarda a zauna ma a sasanta da kuma a fahimci me ake so a cimma shine babban ƙalubale.
Batun hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi shine ke gabansu. Mr. Adolphus Wabara shine shugaban majalisar amintattu ta jam'iyyar PDP.
The board considers the judgment.
Ya ce majalisar amintattu ta jam'iyyar PDP ta ɗauki hukuncin kotun tamkar wani umarni ne ga jam'iyyar ta ƙara ƙaimi na wanzuwarta. Mu masu bin doka ne, don haka ne muka taru a nan don mu yi watsi da duk wata buƙata ta son rai, mai da hankali a kan jam'iyya.
And think about the party.
Jam'iyyar ta PDP dai na cikin mawuyacin hali, ko ma a ce tsaka mai wuya, wanda ba taɓa samun kanta a ciki ba tun daga shekarar 1999 da aka kafa ta. Sai dai ƙwararru na bayyana hatsarin da wannan ke da shi ga dimokuraɗiyyar Najeriya na samun jam'iyya ɗaya mai ƙarfin gaske da ke banga-banga a fagen siyasar ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.